Na cewa babu wata alaƙa ko sila wadda take tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da kuma Shi'a, aƙidar Shi'a, don ba mazhaba ba ce, aƙida ce. Babu ɗariƙar Tijjaniya, mashrabi da tafiyarta da adab na suluk ɗinta daban, aƙidar Shi'a, manhajin Shi'a da tafiyarsu daban. Saboda haka ko da wasu za su fito daga cikin Shi'a su dinga zuhurin Tijjaniya, suna cewa su 'yan Tijjaniya ne amma kuma suna Shi'a, to wannan da'awar tasu batila ce, batila ce. Saboda me? Manhajai sun bambanta. Aƙidar duk wani batijjani an sani aƙida ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Aka aƙidar Shehu Tijjani take wara-wara. Shehu Tijjani masoyin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, yana girmama Sayyidina Abubakar, yana girmama Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali da sauran baqiyatu sahaba na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana cikin wa'inda suka yadda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kulluhum udulun ne. Saboda haka mazhabi ko manhajin Shehu Tijjani manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Aqidarsa aqidar mazhabin Ahlus Sunna wal Jama'a ne aqidarsa. Sannan sai babun tasawuf, shine shugaba na ɗariƙar Tijjaniya, shine wannan rabita ruhiyya ta zo daga hannunsa da sulukin muridai zuwa ga samuwa ga yarda Allah Ubangiji Maɗauki Sarki da sanin Allah. Wannan shine tafiyar Shehu Tijjani kamar yadda zai zo za mu zo mu fayyace wannan. Shi ko mazhabin Shi'a ko aƙidar Shi'a an riga an santa ta saba, musamman a wato aƙidar Shi'a Imamiyya al-Ithna a shari'a, an san ta yi bamban, ta yi hannun riga da aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda haka babu wani alaƙa, ba yadda za a yi ka ɗauko ƙasa, ka ɗauko manja, ka ɗauko man ƙuli, ka cakuɗa su kuma ka ce abu ɗaya ne, ba zai yiwu ba. Dole kowanne ɓangarensa daban. Saboda haka ɗan ɗariƙar Tijjaniya Ahlus Sunna wal Jama'a ne, suna yin tasawuf ne. Su kuma 'yan Shi'a aƙida su aƙidar Shi'a ce. Shi'a kuma aƙida ce mun san ta tana da fira kala kala wanda za mu zo mu bayani a kansa. To wannan dai shine. So da haka malaman nan namu guda biyar suka fito fejin Sarki Zaki suka yi bayani gamsasshe, suka wajjahar da nasiha zuwa ga Hafiz Abdallah hususan ko kasatan, sannan kuma suka yi nasiha ga sauran Tijjanawa ammatan akan cewa a kula, a fahimta wa'innan abubuwa guda biyu da wasu suke so su zo su ce za su haɗa, to abubuwa ne mabambanta, ba a haɗa suke ba, abubuwa ne mabambanta kuma ba za su haɗu ba. Wannan shine abin da aka yi. To bayan wannan program ɗin sai aka samu, bayan an buɗe layin tambaya da kira da ta'aliki, sai wasu daga cikin 'yan Shi'a, musamman masu zama dai a ina ji Iran ɗin ne ko Iraq, sai suka fara suka kira, suna so su yi bayani, suna so su tabbatar da cewa fa lallai fa magana fa da ake cewa fa Shi'a fa ana yin Shi'a Tijjaniya, to da akwai ta fa, su 'yan Tijjaniya ne 'yan Shi'a, suna so dai su yi wasu bayanai. To amma kuma da yake malaman namu ƙwararru ne, suka ce a mu nan ai ba bayanin Tijjaniya za ka yi mana ba, mu 'yan Tijjaniya ne, mun san me Tijjaniya. Saboda haka yi tambayar da za ka yi, magana mu muke akan Tijjaniya, yi tambayar da za ka yi ka tafi. Yi tambaya ya tafi. Bayan wannan kuma kashi gari ne ko bayan kwana ɗaya ne, sai gashi kuma a shafin Sarki Zakin an ƙara gayyato shi wannan bawan Allah ko wannan malami, ya zo kuma yana ƙara yin wasu maganganu da martani, yana cewa an taɓa aƙidar su ta Shi'a, ba wanda ya isa ya kore su daga Tijjaniya, Tijjaniya tasu ce, kaza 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 da sauransu. Da yana so dai ya ƙara haɗe wannan abun, ya nuna wannan abun a wato Tijjaniya da Shi'a mazhabi ɗaya ne. Wannan kuma ba daidai ba ne, kuskure yake yi. To so da haka sai muka ga wannan lallai ƙadiyya ce hassasa, wato wannan ƙura ce wadda watakila ma ta daɗe, kamar dai ni ta daɗe tana damun mutane. Akwai mutane da muke abokai waɗanda ake yin alaƙa ta abin nan ta harka da su ta alaƙoƙi daban-daban wanda sun haɗu. Muna da 'yan Izala, muna alaƙa, akwai abokai na 'yan Izala, akwai abokai na 'yan Shi'a. To daga cikinsu akwai waɗanda dama mun sha tattauna irin waɗannan abubuwan da su, sai su dinga nuna cewa ai da Tijjaniya da mazhabin Shi'a ko aƙidar Shi'a ai duk kusan abu ɗaya ne, kaza kaza kaza. Dan akwai malamin da na taɓa ji yana cewa wai Shehu Tijjani radiyallahu anhu wai ta kiyaye kawai.
Kawai taƙiya ya ƙi bayyana Shi'a. Shehu Ibrahim ma radiyallahu anhu ya shi ma kusan taƙiya har yake da'awa ma a ciki, yake nuna cewa wai ai wato su kamar ma shehinan Tijjaniyan da muƙaddamanta gabaki ɗaya ma ba su ma fahimci ina Shehu Ahmadu Tijjani ya sa gaba ba, ba su fahimci ina Shehu Ibrahim ya sa gaba ba. A irin wannan dai wanda da'awa ne, wadda awi ma lam yuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u, babu hujjoji. To saboda haka muka ga cewa za mu ɗauko wannan karatu, za mu ɗauko shi insha Allahu, mu dinga bin abin sanka sanka. Za mu ware wai ga baki ɗaya menene ma abin da musulunci, me musulunci. Sannan sai mu zo kuma mu ware wai addinin musulunci dama akwai saɓani da aka ce za a yi, to wani saɓani ne wanda zai zamanto cewa mai cutarwa, wani saɓani ne ba zai cutar ba. Sannan za mu ware ina ne Tijjaniya, me Tijjaniya, ina kuma ta sa gaba, kuma menene shi a me aƙidar ta, kuma ina ta sa gaba. Insha Allahu bi haulillahi wa quwwatihi, wannan abu insha Allahu shi za mu abun nan. To saboda haka wa hadha awani shuru yan uwa insha Allahu. A da farko abin da za mu fara ganin hange, wato kallo na gaba ɗaya ga musulunci. Menene musulunci? Menene gabaki ɗaya musulunci? Menene content na musulunci? Menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi ya bar sahabbai akai? Wanda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama jagora guda ɗaya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine jagora. Idan ya ce a yi dama a yi, idan ya ce a yi hauni a yi, idan ya ce a yi gaba a yi, in ya ce a tsaya a tsaya, in ya ce a yi baya a yi baya. Daga baya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama me kuma ya zo ya faru daga kilafa? Sannan aka zo ta yaya aka samu har aka samu wa'innan saɓani, aka dinga samun wa'innan mabambantan wato mazahib da kuma mabambantan aqaid, aqidoji insha Allahu. Saboda haka yanzu za mu fara ta'arifin wato menene musulunci. Shi wannan addinin musulunci, kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama, a hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana a cikin littattafai namu na Ahlus Sunna, shine Sahihul Bukhari, Muslim. A hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya gaya mana, mala'ika Jibril ya zo yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Jibrilu yas'alu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama yujib. Mala'ika Jibril yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama menene musulunci, menene content ɗin musulunci. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin bayani. To daga wannan ta nan za mu san me ake nufi da musulunci, me musulunci ya kunsa gabaki ɗaya. Sannan bayan haka akwai wasu ikhtilaf, wasu saɓani, wasu shubuhohi da suka zo ko babu su, za mu zo mu kalla a cikin wannan zaman namu insha Allah. Zaman namu ba zai huce awa ɗaya ba insha Allah za mu abin nan. Saboda haka shi wannan hadisi mun san shi gabaki ɗaya, Imamun Nawawi ma ya kawo shi a cikin Arba'una Hadith. Hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a fadarsa tare da sahabbansa radiyallahu anhu, sai ga wani mutum ya zo wanda wasu daga ciki suke cewa yana kama da Dihiyatul Kalbi. Ya zo fadar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taho har zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zauna, ya dora, ya jingina gwiwoyinsa ga gwiwoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya dora tafukansa akan cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ya fara tambayarsa, ya Muhammad, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ya fara tambayarsa menene musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi amsa, ya ce al-islamu, shi musulunci shine wannan abu guda biyar ɗin. Muna rakkaza ma'anan ne da Hausa. Ya bashi ma'ana guda biyar, ce shine farko ka shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, Annabi Muhammad ma'aikin Allah ne. Sannan na biyu, mutum ka tsaida sallah, sallah ka tsaida ita ta farilla kenan. Sannan na uku, ka ba da zakka. Sannan na huɗu, ka yi wato aikin wato hajji. Aikin hajji shine zuwa abin nan idan ka samu dama kenan. To wayannan abubuwa guda biyar: imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sallah, azumi, Zakka, hajji, wa'innan su ake cewa al-islam. Saboda haka wanda ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake yin sallah, ya je aikin hajji, yana da kuɗi zai yi zakka, zai iya aikin hajji, to shikenan, yayi azumi, wannan sunansa musulmi. Rubbama watakila yana da maybe wata shubuha ta iya zuwa cikin zuciyarsa wanda za ta raunana imaninsa ko ta ƙarfafa wannan aikin nasa har ya zama ya kai muƙami na biyu, shine na imani. Wannan dai shine al-islamu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Sannan sai mala'ika Jibril ya ce sadaqta, ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi gaskiya. Sahabbai suka ce mun yi mamaki, yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in Annabi ya bashi amsa sai kuma ya ce kayi gaskiya, wato kamar ya san kenan abin da ka faɗa haka ne kenan. To sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa menene imani? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wasu rukunne guda shida, abu guda shida, ya ce wa'innan su ne imani. Idan mutum ya ƙudurce wa'innan abubuwan a cikin zuciyarsa sosai suka zauna, to ya hau matsayi na imani, wato ya huce matsayin sunansa kuma yanzu musulmi, kwaman musulmi, ya hau wani kuma wato hawa na biyu, sunansa imani, mataki na biyu kenan. Saboda haka menene wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an tu'mina billahi, zaka yi imani da Allah a zuciyarka, ka samu nutsuwa da sakankancewar samuwar Allah Ubangiji madaukakin sarki shine. Sannan me? Wa mala'ikatihi, mutum kai imani da akwai mala'iku na Ubangiji madaukakin sarki. Allah ya halicci mala'iku, asnaf ɗinsu da ayyukan da aka ba su. Sannan mutum ya imani da manzannin Allah. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya aiko annabawa da manzanni, mutum ya imani da su kakkaf ɗinsu. Sannan na huɗu, mutum zai yi imani da littattafai. Mutum ya yi imani cewa Ubangiji da ya aiko wa'innan manzanni to ya haɗo su da wasu littattafai na wahayinsa da yake ciki, ya musu wahayi. Sannan abu na biyar, mutum zai yi imani da ranar lahira, ya yadda cewa idan ya mutu bayan wannan rayuwar tasa, idan ya mutu zai tashi, za a tashe shi ranar alkiyama. Ubangiji madaukakin sarki zai tambaye shi akan ayyukan da ya aiwatar a duniya, sannan za a yi masa hisabi, imma ilal jannati, Allah ya sa muna cike, wa imma ila ghairiha, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Wannan abu guda shidan su ne su kuma imani. Idan wato mutum yana wancan matsayi na farko na al-islam, yana aiki da wa'innan abubuwa guda biyar, to zai cancantu a haka imaninsa yana ƙaruwa, abinsa yana ƙaruwa, yaƙininsa yana ƙaruwa, zai tsandima cikin kuma imani, zai samu rukunai guda nawa? Wannan rukunai guda shida. Daga nan sai mala'ika Jibril ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama kayi gaskiya. To menene kuma kyautayi? Mal ihsan, menene kyautayi? Menene kyautayi? Shi ma kyautayi al-ihsan matsayi, shi ma matsayi ne a cikin addinin musulunci na uku kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai al-ihsanu, shi kyautatawa, shi ne kyautayi, shine an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, imaninka da Allah da yaƙininka da samuwar Allah da iddila'in Allah a gare ka, zaka dinga bauta masa kamar kana ganin gashi a gabanka Ubangiji madaukakin sarki. Duk abin da kake yana kallon ka kenan. Yawa, to sai dai fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai baka ganin sa, to fa ka tabbatar yaqinan cewa dama kai ba za ka ga Allah ba, bi ainikal basira, ba za ka taba ganin Allah ba. To fa innahu yaraka, to shi kuma yana ganin ka. Ubangiji madaukakin sarki, sai ka samu dumanina a zuciyarka na cewa shi ake cewa sa muraqaba da mushahada, ka yadda da cewa Allah Ubangiji yana ganin ka duk motsin da kake yi, hatta abubuwan da kake ɗarsa a zuciyarka, Ubangiji yana kallon ka. To wannan su ne mukamai na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani wa'innan abubuwa. So da haka a kansu Ahlus sunna suka ginu, Ahlus sunna wal jama'a a kansa suka ginu, suka ce shi musulunci ya abu guda biyar ɗin nan, babu daɗi babu ragi, abu guda biyar ɗin nan in mutum ya tsaye da su sunansa musulmi.
Wa'innan abu guda shidan idan mutum ya kudirce, saboda su wa'incan na musulunci abubuwan nan duk yawancin su zahiran ne, an naqu bi shahadati, ka zo ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, a fili ka faɗa, ka yi aiki, ka yi sallah, a dinga ganin kana yin sallah, mutum ya ba da zakka in yana da kuɗi, ya je aikin hajji idan zai iya yi, wa'innan yayi azumi, duk wasu ayyuka ne na gabbai wanda a fili za a gansu, wato martaba ce wanda a fili da gabbai ake son mutum ya ayyukan mutane suna gani. To wannan ya taɗarraku ilaihi arriya'u, mutum zai iya zama mai riya ne yana yi, munafunci zai iya yiwuwa, za a iya samu gashi a lokacin annabi ma an samu gashi mutane suna zuwa masallaci su yi sallah da annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, amma kuma me an samu munafikai wa'inda haƙiƙar imani bai shiga zuciyarsu ba. Wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. A'rab suka ce mu ai mun yi imani. Allah ya ce a ka gaya musu ya ma'aikin Allah ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce dai mun miƙa wuya. Wato al-islamu anan yana nufin al-inqiyadu, miƙa wuya, ka sallama kawai. Kawai a zahiri in aka ka sallama kana yin abin da aka umarce ka, kawai ka miƙa wuya kenan. To amma baɗini fa za ta iya yiwuwa ba so kake ba, kawai kana yi dan takura. To sai aka ce to ga matakai guda huɗu wanda idan mutum guda shida wanda idan mutum ya hau kansu wa'innan guda shidan, to su kuma a cikin zuciya suke, daga kai sai Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya sani. To kaga ka wuce musulmi wanda zai iya zama ya zama munafiki, zai iya zama yana yin riya yana kaza, ka hau kuma martaba imani, wato imaninka ya ƙara ƙarfafuwa, yaƙininka ga Allah kenan. Wannan a'mal ne albatina, ayyuka ne wa'inda a zuci suke, ba sa bayyana, sai dai tasirinsu zai iya bayyana a zahiri, amma mu'uzzam ɗinsu a zuciya ke. To wannan kenan. Sannan sai ihsan hawa na huɗu, shi kuwa ihsan shine muqtada ƙarshe kenan, kyautata komai. In mutum ya zo bauta kyautatawa, idan mu'amala da mutane ne kyautatawa, kowanne a wannan ɓangaren akwai malaman da suka tsaya suka yi bayaninsa, suka warware shi, suka kuma ɗora mutane akan in ka bi za ka kai. Saboda haka al-islam aka ba malaman fuqaha, su ne binciken su, yaya za ka kai tsarki, ya za ka kai sallah ta karɓu, ya za ka kai zakka, ya za ka kai azumi ya zamanto karɓaɓɓe a zahiran, ya za a yi kai aikin hajji ya zamanto mabrur. Wa'innan su ake cewa al-fuqaha'u, furu'a kenan. Sannan sai aka samu me wa'inda su kuma suka ɗauki wannan, su ne sai ake ce musu wato mutakallim malamai, wato ulama'u ilmul kalam. Su kuma ya za su haɗe aƙidan mutum kada ya zamanto ɗan bid'a, kada kuma ya fita ya zama kafiri. Su ne irin su Abul Hasan al-Ash'ari. Su kuma sai suka ɗauki su kuma gabarar aikinsu, me aikinsu? Aikin siyanatu aqidatul muslimi, a kiyaye aƙidar musulmi an shubuhati, daga wasu shubuhohi na 'yan bid'a. To wannan ulama'ul kalam kenan. Sannan sai kuma na huɗu, sai aka samu ulama'ul batin, su ne as-sufiya, malaman tasawuf, ana ce musu zuhadu, ana ce musu al'ubbadu da sauran sunaye, ana ce musu sufa, mutasawwifa, wato sufiya, duk ana faɗar su. Ya danganta daidai ta ɗaurin lokacinsu, daga lokacin da suka fara taɗauri zuwa lokacin mu na yanzu, suna da sunaye daban-daban. To wannan dai shine content ɗin musulunci gabaki ɗayansa. Saboda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiya da sahabbansa, a haka yake koya musu komai, babu wani abu idan wata mushkila ta taso ko wani abu ya taso, to zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ake komawa. Daga ya ce kaza shikenan ya rushe wannan. In ma wata shubuha ce, Annabi yana faɗa ya rushe wannan shubuhar, babu ita. Sai kowa ya dawo ala darbi sahih, ya dawo hanya kadarko cikakke, gwadabe mai kyau miƙaƙƙe, a cigaba da tafiya. Haka aka dinga tafiya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ana tafiya akan haka. To amma duk da haka dole, saboda lokaci ne wanda ya zamanto cewa za a iya samun wa'inda imaninsu ya ƙure, akwai wanda imaninsu kuma farko-farko ne. To dole za a dinga samun ashubuhat, za a dinga samun shubuhohi.
Za a dinga samun kuma me, kuma sannan tafawuti na fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa abu, wani abin da wannan zai fahimta daban, abin da wannan zai fahimta daban. To saboda haka sai aka ana samun wani abu, ana samun saɓani, saɓanin fahimta. To amma duk saɓanin da aka samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai an rabu, al'umma ta rabu ba. So haka za mu kawo saɓanin nukan da aka samu, awwalu shubha da suka fara ta fara faruwa a addinin musulunci, zuwa kuma har zuwa shubuhar da ta rasa magani har ila yaumina haza. Za mu kawo su, za mu yi bayanin su insha Allahu a hankali a hankali a hankali, har zuwa kuma mu isan ma ga maudu'in da muke kai insha Allahu bi'aulillahi wa quwwatihi. A malamai na wato ilmul kalam, wa'inda suke da ilimi akan wato wa'inda suka ɗauki gabarar wato sanin firƙoƙi na addinin musulunci, suka raba kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma ta za ta rabu, ko Yahudu sun rabu gida 71, Nasarawa sun rabu gida 72. Ina yin abin ne a diddinƙula saboda ba wannan ne sulbul maudu'in da muke kai ba. Maudu'in mu cikakke shine akan me alaka tsakanin ɗariƙar Tijjaniya da Shi'a, inda akwai to lasila wala alaka babu. Wato sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan al'ummata kuma za su rabu gida nawa? Za su rabu gida 73. Za su rabu gida 73. To saboda haka lallai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rarrabu ɗin nan, to lallai lallai dole ne wannan rabuwa za ta faru. Lallai wannan rabuwa za ta faru, lallai za a rabu. To saboda haka dole za a dinga samun saɓanin fahimta. Tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an sami irin wa'innan saɓanin fahimtocin, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya maganinta. Wata saɓanin za ga ta fahimta ce, ba ta ƙa'ida ta usuli ba ce ba, yawanci dai na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi. To saboda haka akwai wannan mai littafin nan Abdulkahir al-Baghdadi, gashi shine wanda ya Alfarqu Bainal Firaq. Ga littafin Alfarqu Bainal Firaq, ya faɗi awwalu shubha, ya faɗi saɓanin da aka fara samu na shubuhohi a cikin addinin musulunci tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam gashi. Sannan akwai mai Almilal wan Nihal, Abul Fatih Muhammad bin Abdul Karim bin Abi Bakr Ahmad Ash-Shahristani, shi wanda ya Almilal wan Nihal, shi ma ga wannan littafin, shi ma yayi bayani akan wato irin wa'innan shubuhohin. To amma shi nasa za mu ɗauka a mai Almilal wan Nihal, saboda shi ya ɗan fi kawo abubuwan a ɗan jijjere haka, kuma ya ɗan yi bayani haka a abin nan, ya ɗan yi bayani akan ‘yan abubuwan kaɗan-kaɗan. To saboda haka abu na farko ya ce kama ƙarrarna anna shubahati allati waqa'at fi akhir zaman hiya bi aini allati, ba nan za mu abin nan ba. To shubha dai ta farko ya ce fa awwalu shubuhatin, farkon shubuha wadda aka yi jayayya da ita da fara faruwa, ta ɗan fara tada ƙura a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce shubuhar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin lafiyarsa ta kuma bankwana da duniya. Yace rawahu Imamu Ahmad, rawahu al-Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari bi isnadihi an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu. Hadisin Abdullah dan Abbas ne daga Sahih al-Bukhari. Yace lammashtadda bin Nabi sallallahu alaihi wasallama maraduhu, lokacin da rashin lafiya ta yi tsanani ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, allazi mata fihi, wanda a cikin wannan rashin lafiyar ce daga ita kuma yayi wafati, yayi ban kwana da wannan duniyar tamu. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ituni bidawatin wa qirdasin, ku zo min da tawwada, abin rubutu da takadda, aktubu lakum kitaban, zan rubuta muku wani rubutu, La tadillu ba'di, wanda bayan wannan rubutun da zan muku, in na rubuta muku shi kai kike shi, to ba za ku taɓa ɓata a bayana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sabbansa sallallahu alaihi wasallama. Faqala Umar radiyallahu anhu, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad galabahu alwaja'u. Gaskiya ciwo ne yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsanani, ciwo yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tsanani. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato tunda ciwo ya masa tsanani, ni ina ga kada a takura masa, a matsa masa da cewa lalle a zo sai an kawo wannan abun ya rubuta. Ta abinda Sayyidina Umar ya ce, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad galabahu alwaja'u, hasbuna kitabullahi. Amma ai ga littafin Allah, tunda littafin Allah yana nan, Alqur'ani yana nan, zai isan mana. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama rashin lafiyar nan tasa da yake ciki ita ce take masa zafi. Wa kathural lagadu, Imam al-Bukhari ya ce maganganu suka yi yawa a wajen. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallama, da aka kai ka wasu na cewa aka, wasu na cewa a'a, a bar shi dai ya rashin lafiyar nan ya huta, suna tausayawa halin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, qumu anni, ku tashi, ku tashi, ku tashi daga gurina, ku tashi. La yanbaghi indi tanazu, bai kamata ba, lallai bai kamata a ce a wajena gashi a gurina a dinga kuma tanazu, ana yin jayayya ba. Faqala Ibn Abbas, qala Ibn Abbas, Imamu Abdullahi bin Abbas ya ce, arraziyatu kullun raziyati, ya ce babban masifa, babbar masifa, ma hala bainana wa baina kitabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine abinda ya shiga shamaki tsakaninmu da tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai mana wannan rubutun ba. Wannan ita ce farkon shubuhar da aka kai kawo, maganganun da aka kai kawo a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi jayayya, wannan ya ce, wannan ya ce, in ji Imam Ash-Shahrastani ya faɗa. To amma shi wannan kai kawon da aka yi, saboda tunda a ciki da akwai ba uban tafiyar gabaki ɗaya a ciki, sai ya maganinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku tashi, ku tashi daga guri na. Shikenan ya gama da ita, yayi me? Yayi maganinta, yayi maganin wannan shubuha ta farko kenan, yayi maganinta. So haka babu wani wanda zai me ya dawo kuma daga baya zo ya ce kaza kaza kaza. Sai ce alkhilafu sani, sai saɓani na biyu da sabbai suka ƙara samu. Wannan akwai maganganu, akwai shubuhohi da ake tasowa, yan shi'a suke taso da su. A aratu an hasa fahan, ba zan tsaya ina wani bibiyar ta ba, sai idan ta kama nan gaba za mu iya, za mu dawo. Sai saɓani na biyu, alkilafu Thani, saɓani na biyu ya ce fi maradihi annahu sallallahu alaihi wasallama qal, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dai wannan rashin lafiyar tasa ya ce, jahizu jaisha Usamata, lallai ku shirya rundunar Usama, Usama bin Zaid kenan, hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a shirya rundunarsa, lallai ya fita wannan yaƙi. Ya ce la'anallahu man takhallafa anhu, Allah ya la'anci wanda ya bawa wannan runduna ta Usama baya bai bi shi ba a wannan yaƙi. Faƙala ƙaumu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rashin lafiya ya faɗi wannan magana. Faƙala ƙaumu, sai sabbai nan ma aka samu saɓani a tsakani. Sai wasu daga cikin sabbai suka ce yajibu alaina imtithalu amrihi sallallahu alaihi wasallam, dole ne sai mun bi wannan al'amari, sai mun bi wannan umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda haka kawai a shirya sai mun fita a tafi yaƙi. Wa Usama qad baraza min al-Madina, shi ko Usama dama gashi ya ciri tuta ya fita, fita za a yi daga Madina. Wa qala qaumun, sai wasu kuma daga cikin sabbai sun kuma suke da wata fahimta wata daban na cewa sai suka ce qadishtadda maradun nabi sallallahu alaihi wasallama, ai wannan rashin lafiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi tsanani, fala tas'u qulubuna mufaraqatahu, lallai zuciyarmu ba za ta iya riƙan mu rabu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, wal hala hazihi, alhalin yana cikin wannan hali, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi da lafiya kuma yanzu yana cikin wannan, ba mu san me zai je da ba, mu tashi mu bar shi mu tafi wani yaƙi, mu tafi yaƙin nan.
Gaskiya mu muna ganin cewa mu fifita zaman mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam har mu ga menene zai faru, ya fiye mana akan mu tafi. To anan kaga me an samu saɓani shi ma. Wasu suna ganin wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauke shi wujubul it, dole ne a bi shi, wajibi ne, farilla ne, saboda haka kawai sai an yi. Wasu kuma suna ganin cewa wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, to ai kuma rashin lafiyar da yake kula da halinsa, tsayawa a kula da shi ya fi dacewa, ya fi cancantuwa akan a tsaya lallai lallai a kula da lafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu abin da suke gani kenan. Fanasbiru hatta, sai suka ce fanasbiru hatta nabsura ayyi shay'in yakunu min amrihi. To haka mu yi haƙuri mu zauna mu ga me zai kasance daga lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu suka ce kenan. Wannan saɓanin guda biyu aka samu, sai alkhilafu guda biyu kenan. Sai alkhilafu thalith, sai saɓani na uku, inda mautihi sallallahu alaihi wasallam, saɓani da aka samu yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya wafati, ya bar duniya. Qala Umar bin al-Khattab, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu yace, me yace yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fati? Sai yace man qala inna Muhammadan qad mat, duk wanda yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, qataltuhu bi sayfi hadha, to sai na kashe shi da wannan takobin tawa. Wa inna ma rufi'a ila samai kama rufi'a Isa ibn Maryam alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ɗaukaka shi ne zuwa sama kamar yadda aka ɗaukaka Annabi Isa. Annabi Isa ya Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin, a'a ba wannan aya zan sai ce a ayar da Allah ke cewa barrafa Allahu ilaihi, ai Allah ya ɗaukaka Annabi Isa, ya ɗauka shi zuwa gare shi. Saboda haka Annabi Isa ba shi ne a jikin wannan crucifixion ɗin ba, cross ɗin ba, yana sama. Saboda haka shi kuma Sayyidina Umar a fahimta sa, kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ya bar duniya ba, ba zai yi ya mutu ba. Saboda haka kawai shi ma tafiyan nan irin tafiyar Annabi Musa, Annabi Isa da ya zuwa ga Allah, ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Saboda haka shi ma, saboda haka wannan saɓani ne na fahimta kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai wafati ba, ba zai ba wannan rayuwar ba. Haka ya Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa saboda me rikicewa. Wa qala Abubakar bin Abi Quhafa radiyallahu anhu, amma sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya ce man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda yake bautawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko yake bauta dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani yana yi, to fa inna Muhammadan qad mat, to Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, ya bar wannan rayuwa da muke. Wa man kana ya'budu ilaha Muhammadin, duk wanda kuma yake bautawa ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa inna ilaha Muhammadin hayyin lam yamut, fa ya san cewa ubangijin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a raye kuma baya mutuwa, bai mutu ba. Qara qaulallahi subhanahu wa ta'ala, sannan sai Sayyidina Abubakar ya karanto wannan faɗin Allah Ubangiji madaukakin sarki ke cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Sayyidina Abubakar ya jawo wannan ayar. Anan an samu sabanin fahimta tsakanin fahimtar Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Shi Sayyidina Umar yana ganin cewa ba zai yiwu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a cikin dama munafikai na Larabawa, munafikai akwai wanda suke ganin to dama abin da suke jira kenan, ai in dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya to ai dama shi ake tsoro, yana barin duniya za su yi dagawa su fito su murƙushe addinin su dawo. Akwai wa'inda munafikai suna nan da kafirai da suke nan su wannan abin suke jira na me, na wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma ga fahimtar Sayyidina Umar, shi abin da yake gani, yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi a ce ya bar duniya ba. Shi kuma Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai yi wannan fahimtar, sai ga wannan ayar sai kawo, yace wannan shine gaskiya. Sayyidina Umar yake cewa ka anni ma sami'tu hadhihi al-aya hatta qara'aha Abubakar, yace wallahi kamar ban taba jin wannan ayar ba sai lokacin da Sayyidina Abubakar ya karanta wannan ayar, sannan hayyaci na ya dawo na tuna, ah ai kuma haka ne. To wannan saɓani ne na uku da aka samu a cikin al'umma. Sai alkhilafur rabi', saɓani na huɗu da aka samu fi mawdi'i dafnihi alaihi salam, shine bagiran da za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma an samu saɓani.
Arada alu Makka min al muhajirina raddahu ila Makka li'anna masqat ra'si. Yan mutanen muhajirin masu hijira, mutanen Makka da suka hijira zuwa Madina, sai suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, to a mai da shi Makka, ai ita ce gidansa, nan ne inda aka haife shi, nan ne kaza kaza ɗinsa. Su suke ganin cewa wannan ita ce fahimtar su. To abinda za mu dinga kalla yan uwa, duk wata shubha da wani saɓani da zai taso, to akwai mai datse shi, akwai shugaban da yake datse shi a nan. Farkon shubha ta kitabu Rasulullahi, rubutun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi ya datse mai, ya ce ku tashi ba a jayayya a gabana. Kuma da ya ce ku tashi ba a jayayya a gabana, bai kuma yi rubutun ba a wannan zaman, bai yi wannan rubutun ba. Sau haka waɗanda suke ganin shubuha suke ganin cewa to ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam an ai dama wasiya ce zai rubuta, wasiya ce zai rubuta, Sayyidina Ali zai zama halifansa, su Sayyidina Umar suna ganin kaza kaza, shi yasa suka hana kaza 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 kaza, aka kawo hadisai ma na ƙarya da ra'ibai duk aka cuccusa a ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganin ta, yaje komo anni. Sannan abu na biyu, da a ce lallai lallai wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai rubuta dole ne, wani abu ne wanda yake dole na addinin musulunci, to Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tabbatar da shi, wallahi sai ya faɗe shi, ko me za su faɗa zai faɗa, zai ce ku yi mun shiru kuma ya rubuta, ba wanda ya isa ya ɗaga bakinsa. Amma sai malamai suke cewa to abin yana nuna cewa kenan wannan abin baya daga cikin lallai arkanu na addini, wanda wasu suke ganin cewa al'imama rukuni ce ta addini, ta zama dolan dole ce. Yan Shi'a imamiyya kenan suna ganin dolan dole ce bin nasu kaza kaza, kuma ita za a yi a wajen. To idan da ita ce da Annabi sallallahu alaihi kuma da umarnin na dole ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bari a bar wannan wajen a tashi daga wajen nan ba, sai ya rubuta ta, sai ya faɗa. Amma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tashi ya shiru, to wannan yana nuna cewa umarni ne ba na wajibi ba ne ba. Wannan kenan. Sannan saɓani na biyu, za mu gani cewa da aka yi na jaki zai jesa Usama, gashi nan saɓani ne gashi, amma me Annabi sallallahu alaihi bayan hakan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi tajhizin. Sai me sai kilaf na rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu Sayyidina Umar ya taso da shubuha na cewa yana shi fahimtarsa cewa gashi kaza kaza. Sayyidina Abubakar ya yi maganinta don ya jawo masa Alƙur'ani ga abin da Allah ya ce kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin wafati ya bar duniya, shi ma ya yi maganinta. To ga wannan saɓani na huɗu shine inda za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ƴan Maka suna ganin cewa, muhajirun suna ganin cewa a maida shi Maka inda shine me inda aka haife shi, nan ya taso ya yi dabdalar rayuwarsa, saboda haka a maida shi nan, a nan mahaifarsa take, a maida shi nan a binne shi. Wannan kenan. To, su kuma ahlul Madina, wa arada ahlul Madina, su kuma ‘yan Madina minal ansar suna ganin cewa dafnahu bil Madinati li'annaha daru hijrati. A binne shi a Madina, ai ya bar Makan yanzu ya dawo dan Madina ne, ya yi hijira, ya yi ƙaura daga Maka ya dawo Madina, saboda haka a nan za a binne shi, su kuma abin da suke gani kenan. Saboda haka wa madaru nusrati, kuma sannan cikakkiyar nasara ta faru ne lokacin da ya zo Madina. Daga Madina addinin musulunci ya fara mai, ya fara tashi, ya fara yaɗuwa, ya samu cikakkiyar nasara a duk duniya. Saboda haka a nan za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa aradat jama'atun naqluhu ila Baitul Maqdis. Wasu kuma ma daga cikin sabon suna ganin cewa a to ai a ɗauke shi kawai a kai shi Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas ko a kai shi. Saboda me su suke gani? Li annahu mawdu'u dafnil anbiya, domin cewa wannan wajen nan ake binne annaba, ai shi ma annabi ne, ga ƴan uwansa annabawa can, a je can a binne shi a cikin su. An samu saɓani mutum kashi mai uku, wa'annan suna ganin nan, wa'annan suna ganin wannan, suna ganin nan. Ta bara mu ga me kuma wani magani aka samu na wannan. Wato wa minhu mi'rajuhu ila sama'i, sannan kuma ai da zai mi'raji ya je gana da Allah, ai ba daga Madina ya tashi sama ba, sai da ya je Baitul Maqdis, daga nan ne aka yi sama da shi. Saboda haka suke ganin cewa Me suke ganin cewa Baitul Maqdis ya fi dacewa abin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifun, mutane ba za a taɓa daina saɓani ba wallahi har kiyama ta kai, ko in ce ya zo Mahadi alaihi salam, saɓani ba zai gushe ba a addini, za a yi ta yin saɓani. Yawwa. To wa minhu mi'raj, amma sai dai sabanin da ba a so na jifan kafirci, wannan ya kafirta wannan, shine wannan sabanin. Amma saɓani gashi nan Imamu Malik da Imamu Shafi'i an samu saɓani, ko yana da mazhabarsa yawwa da wannan. To sabanin da ba a so na jifa da kafirci, wannan ya ce wane ya fita daga musulunci, wannan ya ce ya fita daga wannan, wane ya fita daga musulunci, shine. To thumma tafaqu ala dafnihi bil Madina. To daga baya kuma bayan wannan ya kawo wannan ra'ayi, wannan yana ganin kaza, sai aka samu me kuma ittifaƙin haɗin kan cewa a Madina za a binne Annabi sallallahu alaihi wasallama, limaru wiya anhu alaihi salatu wassalam, saboda hadisin da aka rawaito daga wajensa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'anbiya, su fa annabawa, yudfanuna, ana binne su ne haithu ya mutuna, a inda suka yi wafati. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka binne shi a Madina a ɗakin Sayyida Aisha radiyallahu anha, saboda a nan yayi wafati. Saboda haka an kashe wannan shubuhar, ita ma ta ƙare, babu ita. Duk shubuha da za ta zo an samu uban tafiya, an samu cikakkiyar maganar da za ta rushe ta, shikenan. Wannan ma me Annabi sallallahu alaihi wasallam an yanke a hanzari, duk sahabbai sai suka da suka ittifaki. To duk wannan sabanin fa da ake samu, wa'annan duk da aka faɗa gabaki ɗayan su, ba wani saɓani da wani daga cikin wasu daga cikin wa'annan sahabbai, wani ya zagi wani, wani ya zagi wani, wani ya ko bid'anta wani, ko wani, babu basi ba. Daga shubuhar ta taso, dama fahimta ce, ni ina ganin kaza, wannan daga an samu nasi ko an samu shugaban da ya yanke ta, shikenan sai a da daidai kawai a ci gaba da tafiya, ba gilli a cikin zuciya, ba kunci, ba jin haushin wani ba wani. Haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka dinga rayuwa suka ci gaba. Sai al-khilafu salis, al-khilafu khamis, saɓani na biyar, wanda daga shine za mu rufe wannan karatu insha Allah. Muna da saɓani kusan guda 10 ne. To ga saɓani na biyar da aka samu a cikin al'umma, shine fil imama, a cikin jagoranci, shine al'imama, jagoranci ko. Ta wa a'azamu khilafin bainal umma. Shaharistani, Abul Fatih Ash-Shahristani ya ce wannan shine mafi girman saɓanin da aka samu tsakanin al'ummar musulmai, shine id ma sulla saifun fil Islami ala qa'idatin diniyatin mithla ma sulla ala imama fi kulli zamani. Yace tun da ake a musulunci ba a taɓa zare takobi wani ya zagi wani, wani ya yaƙi wani ba a addinin musulunci, ba a taɓa yin irin wannan saɓanin da aka samu ba, irin wannan zara takobin da aka yi a wannan saɓanin na imama, na shugabanci. To shine babban saɓanin da aka samu a musulunci, kuma tasirinsa har ila yaumina hada, kai tasirinsa ne ma yasa wannan zaman namu muke yin sa, tasirin wannan saɓanin ne. Saboda haka sai ke cewa wa qad sahala Allah ta'ala zalika fi sadr al-awwal, amma wannan saɓani da aka samu na imama, Allah ya sauƙaƙe kaifinsa a farkon musulunci, saboda bayan wato shugaban tafiyar gabaki ɗaya babu shine a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk saɓanin da zai je ya dawo ana yin sa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yi maganin sa kat ya wuce. To sai wannan saɓanin shine saɓanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama gashi baya nan, kuma babban saɓani ne. Saboda haka shi isa tasirin sa ya tafi ya ci gaba da zarcewa a cikin al'umma har zuwa yanzu. Saboda haka faktalafal muhajiruna wal ansaru fiha, saboda haka saɓani aka samu saɓani tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, muhajirai, aka samu saɓani akan shugabanci. To fa faqalatil ansaru, mutanen Madina suka ce minna amirun wa minkum amiru. To shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fati, waye zai zamanto halifansa, waye zai zama shugaba ya dinga jagorantar al'umma? Sai mutanen Madina suka ce to mu za mu fitar da namu daga ɓangaren mu, kuma mutanen Makka ku fitar da naku. To fa ala ra'asihim Sa'ad bin Ubada al-Ansari, akan wanda yake shugaba cikin wannan ra'ayi shine Sa'ad dan Ubada al-Ansari kenan.
Yawa, fastadrakahu Abubakar, suka taru a Saqifa ko? Saboda haka fastadrakahu Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma. Saboda haka daga jin wannan labarin ya zo Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ya ce mu je wajen su, suka tafi Saqifa wajen su. Sai suka tafi wajen su su je a tattauna da mutanen Madina akan wannan lamarin. To fa, to ya aka yi? Saboda haka bi an hadara Saqifa ta Bani Sa'ada, saboda haka su ma suka je aka tattara a Saqifa ta Bani Sa'ada. Wa qala Umar, Sayyidina Umar a cikin ruwaya yake cewa kuntu uzawwiru fi nafsi kalaman fi dari, ya ce akan hanyar mu da za mu je Saqifa, ni da Sayyidina Abubakar, a cikin zuciyata ina ta raya, ina ta shirya wani zance mai kyau da nake so in mun je in faɗe shi, in yi presenting ɗin maganar nan, in faɗa in ce gashi kaza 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 kaza. Fa amma me, falan ma wasalna ila Saqifa, yayin da muka je Saqifa, arattu an atakallama, na so ne magana, fa qala Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce min ma ai ala rislika, sai ce yi shiru, Sayyidina Umar yi shiru, shine ala rislika, yi shiru ko yawwa, ya ce ya Umar yi shiru ya Umar. Fa hamidallah wa athna alai, sai Sayyidina Abubakar da ya tashi magana ya gode wa Allah, ya yaba Allah, wa ma wa zakara ma kuntu aqdiruhu fi nafsi, sai me ko uqaddiruhu fi nafsi, sai aqdiruhu fi nafsi, sai Sayyidina Abubakar ya dinga faɗar abin da ni nake ta yi, nake ta sawwarawa, nake ta kadartawa a cikin zuciyata zan faɗa. Sai na ji Sayyidina Abubakar duk yana ta faɗa, ya ce ka annahu yukhbiru an gaibin, kai ka ce Sayyidina Abubakar yana ba da labari ne na gaibin abin da yake cikin zuciyata ya gano kawai yake fitowa yake faɗarsa. Sayyidina Abubakar la'alla alil kashfi ne, la'alla mu a wajen musufa ya alil kashfi ne, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar za su iya gani. Yawa yawa, fa qabla an yastagilla al-ansaru bil kalami. Saboda haka bayan Sayyidina Abubakar ya gama magana, inji Sayyidina Umar ya ce bayan Sayyidina Abubakar ya gama magana, kafin mutanen Madina su tashi su yi wata magana, madattu yadi, kawai ni kuma sai na miƙa hannuna ilaihi zuwa ga Sayyidina Abubakar, fa bayatuhu, sai na yi masa mubaya'a. Ina yi masa wannan mubaya'ar, fa baya'ahu nasu, sai mutane su ma suka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a. Wa sakanatil fitnatu, zaka sai wannan fitina kawai sai ta kwanta, sai fitinan nan kawai sai ta kwanta. Saboda me? An yi husam. Saboda su a cikinsu ansarun gabaki ɗayansu da muhajiruna ɗin babu wanda yake ganin cewa shi zai iya gabatar Sayyidina Abubakar. A cikinsu sun yadda da cewa ba wanda yake ganin cewa shi zai gabata Sayyidina Abubakar. Saboda haka idan Sayyidina Abubakar ya shiga gaba, ba wanda zai ce dawo baya a cikinsu, duk sun yadda da wannan. Saboda haka Sayyidina Abubakar, Umar yana cappa ga Sayyidina Abubakar, su ma suka ce duk mun yadda. Zuciyarsu ɗaya ce, ruhama ubainahum, zuciyarsu ɗaya ce, ba wani wanda yake jin wani abu ga wani. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, Sayyidina Umar ya ce sai fitina ta kwanta, ya ce illa anna bai'ata Abi Bakarin kanat faltatan, sai dai cewa ita wannan mubaya ta Sayyidina Abubakar falta ce, kamar jawowa ce, fusga ce, wato ba a gama tattauna shawara ba aka riga aka yanke ta. Wafil muslimina wa qallahul muslimina sharraha, amma kuma Ubangiji madaukakin sarki ya tsare wa musulmai sharraha, wato fitinar da za ta tashi akan wannan abun. Ce faman ada, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ce to saboda haka duk wanda ya ce zai ƙara dawo da irin wannan ila mithliha, zuwa wannan, faqtuluhu, to a kashe shi. Fa ayyuma rajulin baya a rajulan min gairi mashwaratin, duk mutumin da ya ce zai wa wani mubaya'a ba tare da shawara an haɗa an yi shawarar wane za a fitar akan shi ne shugaba ba, min gairi mashwaratin min almuslimina, ba tare da shawara daga musulmai ba, fa innahuma tagirratan yajibu an yaqtala. To wa'innan mutanen kaman za su cizgi wata dama ce, sau haka kuma wannan dole ne a kashe su. Haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa. To wannan shine abin da ya faru na wato saɓanin da ya faru wanda har yau tasirinsa yake cikin musulmai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi maganinsa ba har yau a cikin musulmai. Kuma ina ga ni dai ban sani ba, amma dai ina ga saɓani ne wanda in ba bayyanar Almahadi Almuntazar ba, Wannan saɓanin da wahala ya zamanto ya yanke a cikin musulmai, da wahala. Sai dai idan Mahadi al-Muntazir ya zo, muna raja'in Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki zai sa wannan saɓanin kuma ya kauce, al'umma su dawo alame nahjin wahidin, darbin wahidin, milla wahida, hanya miƙaƙƙiya guda ɗaya. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tabbatar mana da wannan umniya tamu bijahi sallallahu alaihi wasallama. Yace wa inna ma sakatatil ansaru, ce haƙiƙa sai Shahrastani ke cewa haƙiƙa mutanen Madina sun yi shiru an da awahum lirwayat Abi Bakar annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi shiru daga wannan da'awar da suke cewa su sai an fitar musu su ma daga su a samu amir shugaba, a samu halifa annabi sallallahu alaihi wasallam daga gare su. To suka ce, aka ce sun yi shiru ne saboda me? Saboda ruwayar da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yayi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce al'a'immatu min quraishin, ai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'a'immatu shugabanni min quraishin, daga quraishu za su fito, ko kuma ansaru ne. So haka duk wani shugaba da zai fito daga quraishawa zai fito. To su kuma saɓanin shi'a a nan, shi'a sun ce min bani Hashim ne, dole sai daga bani Hashim shugaba zai fito. To wa hadhihi albai'atu, wannan dai mubaya'a, hiya allati jarat fi saqifa, ita ce ta gudana a saqifa. Akwai wasu ruwayoyin kala kala ga su da wanda suke yarda, wato wanda suke ra'ifai, akwai na ƙarya ma, ga sunan dai da yawa wanda duk a tarihi an kakkawo su. To amma na tafi mu muna isuwa da abin da yake sahihi ne da ya zo sahihi kawai, in sahihi ne shine dama wannan duk tarihi ne. To tarihi kwa ba za ka cire shi ba sai daga me, wato hanya ingantacciya sai ka tabbatar da shi. Wataƙila yawanci za a faɗi abubuwa da yawa akan tarihi. Shi sa Ibn Jarir at-Tabari a cikin at-Tarikhul Kabir idan ya yakan kawo kissa sai ya baka isnadinta. In ya baka isnadinta shikenan, man asnadaka faqad hammalaka, wanda ya baka isnadi to ya dora maka nauyin sai ka je ka tsantsance isnadin ya tabbata ko bai tabbata ba. Da akwai riwayoyi na ibn su irin su Abi Mikhnaf na ƙarya, zaka ji yan shi'a suna kawo su da yawa wallahi. Mun tattauna da wasu yan shi'a da yawa wallahi da suka dinga kawo wannan ruwayoyin na Abi Mikhnaf da Lut bin abin nan, wallahi suka dinga kawo su duk na ƙarya ne. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. To amma dai akwai littattafai na tarihi kamar dai shi a Tarihul Kabir din, shi wannan Tarihu Ibn Jarir at-Tabari shine Tarihu at-Tabari, irin su Bidaya wan Nihaya, kaga malamai ne na sun san hadisi, sun san tarihi, kuma suna kawo abubuwa waɗanda suke masu inganci, duk da cewa wani lokacin sukan kawo ma ruwaya babu inganci, babu sanadi kawai. Saboda haka kai zaka je kai targiman nemo sanadinta. Ala ayyalin da talhisan muke yi, ba wannan shine sulbul mawdu' namu ba. Saboda haka to wannan dai shine abin da ya gudana a Saqifa. Thumma lamma ada ila almasjidi, saboda haka bayan an gama wannan a Saqifa, sai sayyidina Abubakar ya dawo zuwa ga masallaci. To in thalan nasu alaihi wa baya uhu an ragabatin, sai mutane suka dawo suka tattaru a kansa suka dinga masa mubaya a fusa ragabatin suna so, ba wanda aka tilasta aka ce dole su ya zo yayi. Amma a nan shi'a suna da wasu ruwayoyin nasu da zaka san ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To a nan duk ba wasu ba su inganta ba. To sai me amma dai siwa jama'atun min bani Hashim, amma akwai daga cikin bani Hashim wa'inda ba su zo sun yi wa sayyidina Abubakar mubaya'a ba. Da akwai wasu daga cikin bani Hashim, akwai kuma wa Abi Sufyan bin Bani Umayya, da akwai Abu Sufyan shi ma bai zo yin a sayyidina Abubakar mubaya'a ba, wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A ciki akwai bani Hashim, akwai sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, shi ma karamallahu wajahu bai zo yawa sayyidina Abubakar mubaya'a wannan lokaci ba. Kana mashgulan bima amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, domin ya shagaltu da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi min tajhizihi, na cewa ya haɗa shi, ya kaffana shi, wa dafanihi, sannan ya mai jibanci dafanin annabi sallallahu alaihi wasallama, binne annabi sallallahu alaihi wasallama, wa mulazamata qabrihi min ghairi munaza'atin wala mudafa'atin. Wannan shine ƙarshen wannan saɓani na biyar da muka faɗa. Sai kuma alkhilafu sadis da za mu tashi a zama na gaba ranar Lahadi insha Allahu subhanahu wata'ala. Wa fi hadal qadri kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan shine ƙarshen wannan karatu namu. Sai Allah ya kai mu ranar Lahadi a lokaci ƙarfe 10 insha Allah. Wannan, assalamu alaikum yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.